To shi kenan.
Muna tare da ɗaya daga cikin limamanmu, shi ne Malam Musa Gabbo, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci mai albarka. Sannan akwai sakataren wannan ƙungiya mai albarka, Malam Albashir Shehu, wanda muna tare da shi a cikin wannan guri. Sannan akwai auditor na wannan ƙungiya, Malam Usman Salihu, wanda ake kiransa da Shagari Ustu, wanda shi ne auditor na reshen Tilden Fulani. Sannan a kusa da shi akwai Alarama Rabiu Ibrahim, wanda shi ma ya zo wannan guri, tare da Alaramma wanda muke gabatar da tafsiri a cikin wannan gida masallaci mai albarka, shi ne Malam Umar Abdulhadi daga jihar Katsina Jibiya. Waɗannan su ne dai waɗanda suka halarto domin karɓar malam, kuma muna ma malam fatan alkhairi. Kuma insha Allah, kamar yadda muke gani, muna tare da shi malam, gashi na shigowa ne gabatar da tafsiri. Allah kuma ya sa albarka, Allah ya dace da mu. Iyaye mata, yanzu za mu miƙa abin magana da shi Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna daga jihar Kaduna. Allah ya ƙara wa malam abaki, Allah kuma ya taimaki malam, Allah kuma ya dace da mu.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da a 6 ne ga wata ko 7 ga watan uku, shekara 2026, a wannan gari na Tilden Fulani. Ban sani ba tana cikin Jos ne ko tana cikin Bauchi. A wannan gari na Tilden Fulani wanda ke cikin jihar Bauchi, inda muka yi takanas ta Jos don haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana daga cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata ɗin. Abinda za mu yi na daidai Allah ya karɓa, na kurakurai kuma muna roƙon Allah ya yi mana afuwa ya kau da kai. Wannan ziyara da ‘yan uwa suka shirya, ba dogon karatu za mu yi ba, wa ma jan hankali ne kawai akan wasu abubuwa waɗanda su matan suke da alaƙa da shi. Aya guda ɗaya kawai za mu ja, sannan daga ƙarshe sai mu tiƙe da wasu abubuwa na nasihohi. Addinin Musulunci addini ne na maza, addini ne na mata. Akwai ta fuskoki da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita mace da namiji. Akwai ta guraren da kuma ya bambanta su. Sannan akwai guraren da Allah da ya tashi halitta sai ya ba maza kamala, ya ba mata na ƙaso a wajen. Akwai guraren da kuma ya ba mata wato na ƙasu, ya ba maza kamala, kowanne da hikimar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haka. Al'allamatul Usaimin lokacin da ya zo yana sharhi a hadisin Bukhari, hadisin farkon da wahayi ya fara sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa kogon Hira ya zauna. Idan guzurin sai ƙari yakan dawo ya sake komawa.
Har mala'ika ya zo ya same shi a wannan kogo na Hira ɗin. Ya nemi cewa ya yi karatu, ya ce shi ba mai karatu ba ne, me zai karanta? Suka yi haka har sau uku. Na ukun ya ce masa ya karatu da sunan Ubangiji wanda halicce shi. Wannan yasa ya zo gida ya ce wa matarsa na Khadija, "Lulluɓe ni, lulluɓe ni, na ga wani abu ina jin tsoro," saboda ita ce ranar farko da suka fara haɗuwa da mala'ika Jibrilu. Nana Khadija ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, "Kalla wallahi la yukhzika Allah abadan." Ta ce masa, "A'a, har abada Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, saboda innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunci, sannan kana ɗaukar nauyin wanda babu wanda zai ɗauki nauyinsa, sannan mutumin da ya shiga matsala an danne masa haƙƙinsa, kakan tashi ka shiga gaba ka tabbatar an karɓo masa haƙƙinsa, sannan kuma kana girmama baƙo, sannan kuma wa taksibul ma'adu, kakan yi ƙoƙari abinda ake so a samar na amfani a cikin mutane an rasa, ka samar da wannan amfanin." Bayan nan Nana Khadija ta ga cewa zama bai ganta ba, bari ta tashi ta ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka tafi wajen Warqata bin Naufal. Warqata bin Naufal mutum ne da yake da alaƙa da ilimin Injila tun a wancan lokacin, yakan rubuta Injila daga wancan yare na Ibraniyanci zuwa yaren Larabci. Sanda suka je ta same shi ta ce masa, "Yabna akhi, isma min ibn akhika, ya kai ɗan ɗan uwana, saurara daga ɗan ɗan uwanka." Ya saurari manzan Allah, manzan Allah ya bashi labarin ga abin da ya ci karo da shi. Sai wato Warqata bin Nawfal ici wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, "Wannan abin da kaga ya zo maka ka gani ba komai bane, mala'ikan da yake zuwa ma Annabi Musa ne ya zo maka." To sai ya ga ya ciji hannu ya ce wa manzan Allah, "Kai cu, ina ma ina matashi da jini a jika, yanzu ga shekaru sun ja, lokacin da mutanenka za su kore ka a garin nan." Sai manzan Allah yana mamaki ya ce, "Awa mukhrijiyahum, yanzu za a iya korata a garin nan bayan saboda yadda da ni aminu ma kowa yake ce mun?" Sai ya ce masa, "Lam ya'ti rajulun qattun, ba wani mutum ba a taɓa yi ba wanda zai zo bi misli ma ji'ta bihi, da irin abin da zaka zo da shi daga gurin Allah, illa udiya, dole sai an yi gaba da shi." Ya ce, "Amma ina tabbatar maka da Allah zai kai ni lokacin da matsalar nan za ta fara, da na ƙarfafe ka ƙarfafa ta ban mamaki." Wannan matsalar da ta faru akwai abubuwa da yawa. Abu na farko, kamar yadda muka sha faɗa musamman 'yan kwanakin nan, wanda wannan maganar matan da ke cikin gari inda ake ganin birane ne ma takan ruɗar da su. Ruɗar wadda take musu, idan muka ce musu namiji bai kula da kowa, kula da shi ake. Saboda haka yana cikin kurakuran da mata suka yi a yanzu, kowace tana jiran wai namiji zai kula da ita. Wallahi namiji bai kula da kowa, kula da shi ake. Maganan ya tare miki rigima, ya ɗauki nauyinki, abinda za ki cewa wannan dama wajibi ne Allah ya ɗora masa. Shi yasa Allah ya bambanta ku da ke da shi ta fuskar halitta. Shi yasa ko jiya na faɗa a wajen karatu cewa shi namiji in ka kalli ƙirarsa, dama Allah ya yi shi ne don ya zo ya tare bala'i a duniya. Shi yasa za ku ga an yi shi wani katako katako, rodi rodi. Saboda haka wani ma da jan ido za ka gan shi kamar ya sha wani ko bai sha komai ba. Shi yasa aka yi shi sai ya zamanto hatta muryar shi da taku kar ta zama iri ɗaya, saboda akwai wani muhimma da yake so yi. To sai ku je ku kalli rayuwar Nana Khadija ku gani, sanda duk annabi ya fuskanci wani abu na matsala wanda za ta ɗagawa annabi hankali, to ita kuma haƙƙinta ne ta shiga ta fita.
Ta tabbatar da cewa hankalin manzon Allah ya kwanta. Ta taimaka wa manzon Allah da dukiyarta a lokacin da annabi yake buƙatar gudunmawa. Ya sai kuma ku duba ku gani, tsakaninki da Allah, inda mijinki zai shigo da damuwa, neman hanyar da zaki warware damuwa kike ko ƙara damuwa kike? Eh, kowace, bal insanu ala nafsihi basira, sai ta je taimakanta hisabi ta gani. Shi yasa irin wannan kulawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isamu a gurin Nana Khadija a lokacin da take da rai. Sannan galibin abin da ake karantawa a littattafan tarihi, a ce annabi ya auri Nana Khadija tana da shekara 40, shi yana da shekara 20 da wani abu. Magana ta gaskiya, wannan tarihin ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata, tsakanin Nana Khadija da annabi ta girme shi da shekara 2 ne kawai. Shi yana da shekara 25, ita tana da shekara 27. Saboda in kuka koma a lafiyanci, duk 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta haife su, in aka cire mutum ɗaya, shine Ibrahim Mu'azzam. Saboda haka bai yiwuwa ma mace ta shekara 40 ta yi aure kuma ta haifi waɗannan 'ya'yan da Nana Khadija ta haifa. Saboda haka ya zama ya watsu shi aka sani daban, abinda kuma yake shine tabbatacce shi kuma daban. Wannan yasa har bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, shekarar da Nana Khadija ta koma zuwa ga Allah ake ce mata amul huzn, shekarar bakin ciki. To yau kowace ta je ta duba ta gani tsakaninta da Allah, da yau mutuwa za ta cin mata, mijinta murna zai yi ta bar duniya, Allah ya raba shi da bala'i? Tunda akwai matan da suke haka. Eh, wani in ka ga matarsa ta mutu yana kuka, ba kukan yake yi ba ya hasara, kukan yake Allah ya raba shi da bala'i. Sannan bayan da Nana Khadija ta bar duniya, shekarar da ta rasu ana ce mata amul huzun. Nana Aisha, Allah ya kare ta da yadda, har bayan da annabi ya bar duniya ta yi yadda za ta yi ta nuna cewa kansu ɗaya da Nana Khadija, manzon Allah ya nuna san bai yadda ba. Saboda haka ta yi ƙoƙarin ta nuna cewa wannan kamar fadama ce ba a taɓa shiga ciki aka yi kiwo ba, da kuma wannan fadamar da an shiga ciki shanu sun ci ciyayin sun fita. Annabi ya ce mata, na gane abin da kike nufi, kina nufin ke budurwa ce ba ki taɓa auren kowa ba sai ni, ita kuma kina nufin ta taɓa aure kafin ni. Saboda haka ba za a taɓa matar da ta auri wani ba ta zo ta yi aure da wacce bata taɓa auren kowa ba yanzu aka fara aurenta. Sai manzon Allah ya ce mata, wallahi har yanzu Allah bai musanya min mata mafi alheri ba kamar Khadija. Saboda haka bayan ta bar duniya, annabi yakan sa a siyo rago ya yanka, ƙawayenta sai ya ci a raba naman, a aika ma wanci, a kai ma wanci, a kai ma wanci. Sai ci saboda da wance da wance ƙawayen Khadija ne, wallahi ba za mu taɓa manta da Khadija ba, saboda fa innaha kanat wa kanat wa kanat. Haka manzo Allah yake cewa. To al'allamatul Usaimin da yazo yana sharhi sai ya ce mutanen da suka fara musulunta a duniya a farko, ya ce wacce ta fara musulunta kakaf a duk mutanen duniya ita ce na Khadija, sannan Warqata bin Naufal. Ya ce wa'annan duk sun musulunta ne tun manzon Allah yana annabi, saboda da ya fito waje zai fara da'awa, yanzu manzo ne mursali, an aiko shi da'awa. So da ya fito waje zai fara da'awa, to daga nan ne da annabi ya fito waje, wanda ya fara musulunta a duk duniya shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare su da yadda duka. So abin da nake so in ce, addinin Musulunci addini ne na maza, addini ne na mata. Shi yasa certificate guda 10 Wanda ake buƙatar namiji ya je gaban Allah da su ya shiga aljanna, wannan certificate ɗin guda 10, kazalika su ake buƙatar kowace mace ta tafin ma Allah da shi don ta shiga aljanna. Allah ya ce innal muslimina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wayannan su ne certificate guda 10 da ake buƙata. Kun ga innal muslimina, ana buƙatar musulmai maza, musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza, mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, masu da'a ga Allah maza, masu da'a ga Allah mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, sannan har zuwa inda Allah ya tike wadhakirina Allah kathiran wal hafizina furujahum wal hafizati. Yadda ake buƙatar namiji ya tsare gabansa, haka ita ma mace ake buƙata. Ana buƙatar maza masu zikirin Allah da yawa, ana buƙatar mata masu zikirin Allah da yawa. Don ku gane cewa a wajen Allah da namiji da mace, yadda in namiji ya saba ma Allah wuta ce makomarsa, ita ma mace shine. Yadda yanzu a nan taron masallacin nan yanzu, mu da muke nan maza, kowa a cikinmu mala'iku guda biyu aka same su rayu da shi, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Sannan kowanne yana da sifa guda biyu. Na daman raƙibun atidun ne, ma'anar raƙibu wanda zai kiyaye duk abin da kake yi, atidun kuma ba wani abu da zaki ba ce yana halatta a gurin. Ba a ce to tunda mu maza ba ne bari a ƙara mana guda biyu su zama huɗu, ko kuma tunda mata ne bari a ban muku guda biyu biyu. A'a, yadda namu biyu ne, naku biyu ne. Shi yasa yanzu adadin waɗanda suka halatto wajen karatun nan mata, mala'ikun da suka halatto gurin nan sun fi ku yawa. Sai kowace ta duba ta gani gwargwadon taro, ko in ayin tam tsinsa guda biyu biyu, za ku ga yawan ku ba ɗaya yake ba. To da aka yi zamanto a yadda neman karatu na addini ya zama wajibi ga namiji don ya bauta ma Allah, haka neman karatu ga mata ya zama wajibi gare su don su sanya za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To, ayar da nake so in ja mu ce wani abu a kanta gwargwadon yadda lokaci zai yi, aya ce guda ɗaya cikin Suratul Mumtahina ƙarshenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, idan ja'aka almu'minatu, idan mata suka zo mu'mine. To kun ga gada ta farko, sai Allah ya faɗi abin da zai ƙulla alaƙa da kai da shi, shine alaƙa ta imani. Kowaye babanki, ba malami ba, billahi allazi la ilaha illa wa, babanki ko annabi ne ya haife ki, wallahi kika bari kika tafi lahira alaƙar ki da Allah ta imani ta lalace, wala baki da alaƙa da shi, bai da alaƙa da ki. Yana da kyau mutane su fahimci, duk wanda kuka ga Allah ya raga mai, wallahi ya raga maka ne kawai dan kai bawan shi ne. Banda wannan ba wani wanda yake da wata alaƙa da Allah. Bai da ɗa, bai da mata, bai da yayi, bai da iyaye, kuma babu daidai da shi gurin daraja. Kuma daga ciki kusa hadda wanda yake shine kololuwar daraja cikin halittu, shine Annabi Muhammad. To alaƙarsa da Allah har yanzu yana nan a matsayin shi bawa ne na Allah, shi kayan Allah ne, sai yadda Allah ya ga dama ya yi. Wannan shine abu na farko. Shi yasa ko ga ya ce ma ƴarsa na Fatima, lokacin da yazo yana kiran danginsa, ya ce mata: "Ya Fatima binti Muhammadin, saluni ma shi'ti min mali." Ya ce in akwai wani abu da kike so a dukiya ta, ki tambaye ni, a nan ina iya miki, amma wallahi in aka je lahira baki ba Allah ba, ba zan iya miki komai ba. To in annabi zai faɗa wa ƴarsa haka, na dai san idan ana maganan za a yi alfahari da uba, ina na Fatima ta miƙe, duk duniya ba wata ƴa da za ta iya miƙe, don babu uban da kai baban Fatima. To amma ya faɗa mata haka, to wa ke magana ki? To sai Allah ya faɗi gada ta farko, ya ce: "Ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu", idan mata masu imani suka zo. To imani yana da rukuni guda shida. Na farko, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Wayannan sune rukunai. Sannan ku fahimci, idan aka ce wa abu rukuni, abinda in sun kai guda 100, in ɗaya samu matsala, in aka tafi lahira da su, don kin tafi da guda 99, in ɗayan ya samu matsala, to zuwa lahira da guda 99 bai da amfani fa. Shine rukuni. Yanzu da za ki imani da Allah, ki imani da mala'iku da manzanni da littattafai da rana ta ƙarshe, sai a zo wajen imanin ki da ƙaddara sai ki samu matsala. To dan gaba ta farko, to ana cewa Allah ya sa ya cika da imani, to ya haɗa ya ce da aiki mai kyau. Saboda in mutum ya mutu da imani kaɗai ba aiki mai kyau, to har yanzu akwai matsala. Saboda sama da ayoyi 50 a Ƙur'ani Allah yana haɗa imani da aiki mai kyau. Da ko wanda ko da za su mutu imanin yayi low, kamar batirin waya ne. Akwai wanda ko da zai sa caji saura kiris ta ɗauke ko, da ko wanda ko da za su tafi lahira imanin nasa saura kiris ta ɗauke. A haka za a gangara a tafi. To abu na farko kenan, gaba ta farko, imani. To mun sha faɗa muka ce abin da yake da ban mamaki yanzu, abin da ya fi komai sauƙi yanzu, in ka tambayi mutane sai kaga kuma bayanin shi yana musu wahala. Wanda a gurin karatuttukan da muke wa mata mun gwada mun gani da wasu gurare. Yanzu idan aka ce imani da Allah, duk wacce fa bata san abu guda huɗu ba akan wannan gabar, in ana maganin imani da Allah fa sai ta yi shiru.
Ba a cewa kin yi imani da Allah sai kin ƙudurci abu huɗu akan Allah. Na farko, ki yadda Allah akwai shi, samamme ne. Dalilin da yasa ya saukar da Qur'ani dan mu yadda cewa yana magana. Wanda aka yadda yana magana, dalili ne akwai shi, dan wanda babu shi ba zai magana ba. Abu na biyu, ki sa a zuciyarki ki yadda Allah shi ya samar da halitta, shi ya samar da buƙatar ta, kuma shi ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Da wannan ne ya cancanci suna Ar-Rabb. Sannan abu na uku wanda zai kai ki da kin yadda da wannan, to kuma ki sa a zuciyarki sama da ƙasa banda Allah babu wanda ya cancanta a bauta mai. Sannan sai ki sa Allah yana da sunaye da sifofi waɗanda suka dace da shi subhanahu wata'ala. Duk sunan da kuka ji Allah ya sa wa kanshi, to sunan ya dace da shi da kuma aikin shi. Saɓanin mutane, mutane ne za ka iya gani a sa wa mace suna Amina, maimakon ta zama amintacciya sai ta zamanta kuma kha'ina, maha'inciya. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Kaga sunan bai yi muɗabaka, bai dace da ita ba. Ita daban, sunanta daban. Kana iya ganin an sa wa mace suna Asiya. Asalin sunan Asiya shine yana nufin mace ƙwararriya likita wacce take magance matsaloli, amma ta yi komai bata sani ba, ba abin da take iya magancewa. Kaga sunan daban, ita daban. To duk abin da za ku yi ya sa imanin ku ya samu matsala, ya lalace, wallahi ku guje shi. Shine abu na farko. To sai Allah ya ce idan ja'aka almu'minatu, idan mata suka zo mu'minai. Kun ga wannan maganan hijira ake yi. Yadda maza suka yi hijira suka bar Makka suka tafi Madina da addinin su, haka a hijira ba maza kaɗai suka yi, mata da su aka hijira aka tafi Madina. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a. To za su yi maka mubaya'a, ba za su yi shirka da Allah ba. Shirka da wa? Shirka da Allah subhanahu wata'ala. To yanzu ɗaya daga cikin mushkilolin da ake fama da su shine wannan gaɓar ta shirka. To Allah ne ya kiyaye. Lokacin da Annabi ya je Mi'raji, aka kai shi sama, aka kai shi wuta, ya leƙo ya gani, aka kai shi aljanna. Da ya je leƙa wuta, da ya dawo sai ce wa mata su yawaita sadaka, saboda ya ce na ga da yawan mata a wuta. Sai ce kuma daga cikin dalilan da zai kai su wuta, ba shi kaɗai ba ne dalili, sai ce saboda suna butulce ma alherin da mazajensu ke musu. Ya ce inda za ka yi wa ɗayansu alheri tsawon zamani, wata rana in abu ya haɗa ka da wata, tana iya kallon ka ta ce in ba ma ƙaddara ba, ya ma zan aure ka? Me ka taɓa tsina min a rayuwarka? Kuma shi yake ɗauke da duk abin da ya shafi nauyinta a rayuwa. To har wasu suka kai suna suka, suna ganin wannan hadisin kaman taɓa mutuncin mata ne. Ta ya za a yi a ce an leƙa wuta an ga mata? Sai na ce musu ba matsala ba ne, amma bari mu abin gwari-gwari. Na taɓa yin lakca a Katsina, na ce tsakaninmu da Allah yanzu a harkar rayuwar aure, da mata da maza, suwa suka fi yaudara, suwa suka fi cin amana? Bari muku wannan tambaya a yanzu, bari magana tijar da za a samu. Tsakaninku da Allah, da mata da maza a harkar rayuwar aure, suwa suka fi cin amana? Eh, ya kai kuka yadda da kanku? Eh, to ku Allah ya taimake ku nan kuna son gaskiya, amma can saɓani aka yi, aka rabu biyu, wasu suka yi nan, wasu suka yi nan. Ɗaya kenan. Abu na farko shine kun ga harkar bibiyan bokaye da malaman tsubu. Yau wannan garin na Tilde, inda za a ce an yi wani baƙon malamin tsubbu, kuma wanda in yayi aiki na ci. To tsakaninku da Allah, kwastomomin shi da zai samu cikin kaso 100, nawa ne kuke ganin za su zamanto su ne kwastomomin shi maza da mata? Eh, kenan akwai yiwuwar ko da za a samu kwastomomin maza, wataƙila bai wuce kaso 20 ba cikin 100. Eh, amma ta yiwu 80 cikin 100 na kwastomomin suwaye za su zama kwastomomin? To wannan na ba ku asamin, ku je ku bincika. Duk inda aka ce wannan matsafi ya bayyana, sawa'un da rigar bokanci ko da rigar malanta, malamin tsubbu, to ina rantse muku da Allah za ku ga kaso 80 cikin 100 ko 90 na masu zuwa gurin shi don buƙata wallahi mata ne. Kuma kuma kun san wannan. To ashe wannan kaɗai ya isa ya haifar wa da mata matsala. So da yawa na sha faɗa, na ce za ku ga muna yin addu'a muna cewa Allah ka tsare mu daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. In ka tambayi da yawan mutane mai fitinar mutuwa, ba su sani ba. Babu babban masifa a ce ran da za ki bar duniya ki koma ga Allah, daga cikin jarabawar da kika samu shine kina shirka. Da kuma waɗannan duk wacce za ta je wajen wani da sunan malamin tsubbu. Yanzu kwanan nan wata cikin Ramadan ɗin nan ta turo min wasu abubuwa, wasu ƙawayenta sun zo sun ɗauke ta sun kai ta wajen wani da niyyar cewa akwai wasu abubuwa da zai mata, amma sai ta faɗi a jikinta ina ne idan an taɓa nan da nan sha'awa take motsawa. Kuma in ta faɗa sai ya gwada shi tukunna da kanshi. Misali yanzu da za ta ce in an taɓa gabanta ne ko an tsotsi gabanta ne yanzu sha'awa take motsawa, to sai ya gwada tukunna, sannan ya ba ta magani, sannan ta je waɗanda take da alaƙa da su. Wallahi muryan yana nan a cikin wayata. Yan uwanta mata, ƙawayenta suka ɗauke ta suka je suka kai ta. To ita Allah ya taimake ta, bayan an ji cewa za a yi, daga nan sai ta tsorata. Sai ta ji cewa ita abin da ake neman, tun da ya ce sai ya fara gwadawa a jikinta, sannan da ya ba ta maganin, sannan ta zo ta aiwatar kan waɗanda za a aiwatar, sai ta tsorata sai ba ta yi ba. Murya yana nan ta turo min kuma cikin watan Ramadan ɗin nan. Cikin watan Ramadan ɗin nan. Yanzu akwai wasu garuruwan da kun ga dai asali zuwa makabarta, manzon Allah da a farko cewa yayi kuntu na haitukum an ziyaratul quburi, na hana ku ku dinga kai ziyara makabarta, sai ya ce amma yanzu fa zuru ha, ku je ku kai ziyara, saboda fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Zuwa makabarta yana tunatar da mutum ya fahimci akwai tafiya a gaban shi, akwai lahira. Alga ta malam, ban sani ba matan garin nan ko ana ɗibar su a kai su makabarta ziyara? Ba a zuwa ko? Eh, kenan da yawa yawan ku yanzu ba kuma san idan kun mutu ba wace irin kwanciya za ku yi a kabari. Na sha cewa a je a gwada a gani. Yanzu kowace a cikinku, don Allah ta bada daidai tsawonta a auna, a tura masu haƙa kabari in su haƙa kabari daidai ita, ta je kabarin da ranta da lafiyarta, sai ta shiga ta kwanta irin yadda ake kwantar da gawa. Ai gwadawa ne ai. Na ga da alama kamar ba za a gwada ba. Gwaji ne, saboda kabari muna da guda biyu, akwai shiƙo akwai lahadu. Shiƙo shine mai ciki da falo, galibi shi aka fi nan ƙasa.
Sannan akwai lahadu. In aka taho haƙa shi haka, sai a jira kuma sai a sassaƙe gefe, shine in haƙa sai a tura mutum ciki, sannan sai a kawo abin nan a sa. To waɗanda na ce su je su gwada, maza sun je sun gwada, wasu sun ba da daidai su, an je an auna kabari, sun je sun shiga sun kwanta irin kwanciyar da in mutum ya mutu ake saka shi. Da saka irin wannan kwanciyar ba su iya fitowa da kansu ba, sai an kama mutum sannan ya iya fitowa. To yanzu wannan da ranki da lafiyarki, in kin shiga kin irin kwanciya irin wacce mamaci ke yi, ba za ki iya fitowa ba sai an kama ki kin fito. Dala me kike tsammani ran da shigar da ke aka an riga an zara ran? To sai manzo Allah ya ce, da na ce ku daina zuwa makabarta, amma yanzu ku je, saboda zuwa makabarta zai tunatar da makabartar da ya kamata mata su je, in sun je ta tuna musu cewa akwai Allah, akwai kwanciya a nan gurin. Wallahi yanzu akwai makabartun da na sani a wasu garuruwa sun ma hana mata zuwa makabarta, saboda wasu kuma da zuwa makabartar suke amfani, sai su je su karɓo sihiri, sai su zo su binne kuma a makabarta. Haka suke ta har sai da ta kai akwai guraren da muka samu kisa-kisai. Wasu masu gadin makabarta suka ce min akwai ran da suka so su kama wata mata ta zo da wani, ba su kama shi ba, ba su kama ta ba. Ta je ta karɓo wani sihiri, an ce mata in tana so aikin yayi to sai ta nemo wani ta zo ya kwanta da ita tsakanin kabari da kabari. Kuma wallahi ta yadda, kun ga dai yadda mace take da tsoro, amma ta yadda ta shigo makabarta da daddare, ta yadda za ta iya kwantawa tsakanin kabari da kabari don yin wannan. To da ka sai da masu gadi suka ga cewa ba su ba gane ba, shine suka kawo raraka, shi ya gudu, ita ta gudu. To duk waɗannan yana cikin ababen da ke faruwa. Shirka da Allah, shirka da Allah. To ababen suna da yawa. To gaba ta farko shine Allah ya ce za su yi wa manzon Allah mubaya'a, amma Allah yushrikna billahi shay'a, kasu shirka da Allah da komai. Kuma wasu matsiyata ne za su zo su zuga ki. In ke kaɗai ce, mijinki zai ƙaro aure, sai a tambaya a ce, to eh ina ce? Sai a ce ai yar Jos ce, ko a ce yar Kaduna ce, ko yar Kano. Sai a ce wu, to billahi lazi sai kin tashi tsaye. To sannan me ake nufi da tashi tsaye? Shine dole sai ta tashi ta shiga malaman tsibbo da bokaye. In ba haka ba, wacce ta tarar, wacce za ta zo, to wallahi sai ta fitar da ita daga gidan nan. Matakin da wasu matan ke ɗauka, ina rantse muku da Allah, mazajensu ko annabawa ne, kun ga ƙarshen daraja kenan ko, wallahi bai kamata ba su ɗauki wannan matakin. Abu ɗaya ne, duk abin da kika ga zai zama sababin lalacewar imani, kike haƙura da abu ko ya ku sauƙi. Amma abin da zai ja ki hasarin imanin kike tafi lahira babu imani, to wannan abin ya riga ya zama miki jarrabawa da hasara wacce babu kamata. To misalai irin waɗannan, waɗanda wasu ma muryoyinsu muke da shi, inda za a kunna, wallahi mamakin da za ku yi, abin zai ba ku mamaki ƙwarar gasken gaske. To shine Allah ya faɗa, abu na farko shine ala Allah yushrikna billahi shi'a. Kuma wani lokaci abin mamaki sai kaga hatta waɗanda kake ganin sun ɗan yi karatu fa suna faɗawa wannan tarkon. Shi yasa da yawan mata ba ka gane nagartarsu sai lokacin da mazajensu suka yunƙura za su ƙara aure. Wata za ka ganta mutanaqqiba mutahajjiba, in ta sa hijabi da niqabi za ka ɗauka ‘yar uwa Annabi Hudu ce. Amma wallahi da an ci maka mijinta zai ƙara aure, in ta haddace Ƙur'ani, ta iya ƙira'a, ta iya kaza, gaba ɗaya karatun sai ya ɓace. Za ka ga irin abin da wacce ake ganin ‘yar tasha ce ba ta yi karatu ba tana iya, ita ma da take da karatun haka za ta yi.
Saboda an ce mijinta zai yawa, zai ƙara aure. Yanzu kishi ya motsa, kai ka ce duniyan nan dawwama za a ciki. Ko haƙura, inda duniya ce ba wanda zai samu yadda yake so a cikinta, wallahi babu. Sannan yanzu kamar jiya ne ake maganan cewa azumi saura kaza, yanzu ga shi yau muna 18 ga wata. Yanzu aka yi juma'a guda ɗaya mai zuwa, ko da wata juma'a za ta sake zagawa, an riga an fita daga Ramadan, an shiga Shawwal. Kuma na tabbatar wallahi ba duk wanda aka yi wannan azumin da shi ba ne shekara mai zuwa za ta zagawa a sake azumi da shi. Haka ne? To ko dan irin wannan ya sa a dinga yin haƙuri da wasu abubuwa. Kuma ku dinga yadda duk wanda Allah ya haɗa ku da shi, da ke ki zauna da mutane ki cutar da su, a je lahira ana neman haƙƙi a wajenki, gara ki a miki ba daidai ba, a je lahira kina neman haƙƙinki a wajen Allah, ya fi sauƙi. Shine dalilin da yasa Allah ya kawo akwai ranar kowa yi sai an mai, in alkhairi alkhairi, in shari, to wannan yana nan zuwa. To shirka da Allah wannan, to kun ga daga ciki sai Annabi ya faɗi cewa suna butulci wa mazajensu. Wajen yadda da za ka yi ma wata ihsani shekara ɗaya, kana ɗauka kai mata komai ko tsawon zamani, wata rana tana iya cewa, "Me ka taɓa mu? Ai ba abin da ka taɓa mu." Wata mata ce, "In ba ma ƙaddara ba, to kai ya ma zan aure ka ba?" Duka sai a yi ta faɗa. To a wannan gaɓar nake so in ja hankali. Shi yasa ko ga Annabi ya nuna girman haƙƙin mace akan namiji. Kuma da yawa yawan ku ba za ku gane ba, waɗanda suke duk matar da bata taɓa zawarci ba, wallahi ba ta sanin cewa aure yana da ƙima miji. Saboda shi namiji akwai lokacin da in yana zaune a gida ko bai komai ya kai ya kawo, security ne a gidan. Sannan za ka ga ɗan ƙananan abubuwa da kuke gani, wannan sabulu haka ko man shafawa ko wasu ƙananan abubuwa haka, da an saka wa mace tana gane an sakan mata aikin da ba nata ba. Wani magidancin za ka gan shi da mata huɗu, yana da ‘ya'ya kaza, kuma kullum gari ya waye za su ci abinci da safe da rana da daddare, kuma suna makaranta, suna kaza, ga harkar rashin lafiya. Amma fa matan ba wanda ya sanya ya mijin yake yi don ya yi mai ya ɗauki ɗawainiyarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ga wani balaraban ƙauye, sai ya ce wa balaraban ƙauyen, "Ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba?" Sai ya ce, "Wani abu ne mafi alheri?" Sai ya ce, "Ka ce da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah." Sai ya ce wa manzon Allah, "Wannan maganar da kake faɗa, waye je maka shaida?" Sai manzon Allah ya ce, "Ga wata bishiya can a bakin rafi, za ta mun shaida ni manzon Allah ne." Sai balaraban ƙauye ya ce wa manzon Allah, "To ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiran ki." Manzon Allah ya kalli bishiyar nan ya ce mata, "Bishiya ta taso ta taho, annabi na kiranta." Bishiya ta taso ta zo ta tsaya gaban manzon Allah, ta ce, "Assalamu alaikum ya Rasulullahi." Sai ya ce, "Ka ce mata ta koma." Sai manzon Allah ya ce bishiyar ta koma. Sai ya ce, "To ka bani dama in maka sujjada." Sai manzon Allah ya ce, "Ba a yi wa kowa sujjada in ba Allah ba." To a nan ne manzon Allah ya ce, inda akwai wani ɗan adam a duniya da zan iya ba shi dama ya dinga dukawa yana wa ɗan adam ɗan uwansa sujjada, ya ce la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace zan dinga cewa ta dinga dukawa tana wa mijinta ainihin wato sujjada. Haka manzon Allah ya faɗa. To wannan waɗanda suke da shekaru ko suka samu kan cikin wannan jaraba, su suna gane abin da nake faɗa, suna fahimtar abin da nake cewa. To don haka ya zamanto daga cikin abin da ake so mace ya zamanto tana da shi, akwai na farko Yadda da abin da mijinta yake da shi kaɗan, da kuma wato godiya lokacin da aka samu, da haƙuri lokacin da babu. Kullum ina faɗa ina cewa mu maza akwai tamu jarrabawa, kuma akwai taku. Idan namiji yana zaune tare da mace babu, an sha wahala, sai Allah ya kawo. Yanzu jarrabawa ta namiji ne, ba ta mace ba ce. Allah zai zira masa ido a gaya zai mu'amalanci matar da ta wahala tare da shi a lokacin da babu har Allah ya kawo. Wani daga nan yadda zai canza waya, ya canza mota, ya sake sabon gida, haka zai tunanin ita ma matar ya kamata a canza ta. Sai ce ai wannan 'yar ƙauye ce, ko turanci ba ta ji. Saboda haka in zai fita wani taro, sai je ya auri wata mata mai kamar 'yar tsana, mai kamar 'yar bebi, 'yar bebi. In zai tafi taro sai ɗauko ta sai ya sa. A'a, a nan wajen maza su ji tsoron Allah. Duk wanda yake da mace ta farko wacce ta yi tahammuli, ta ɗauki nauyin haƙuri da babu shi a lokacin da babu, ko kuma ku yi haƙuri, shine ya riƙe mata amana. Ko aure zai yi, wacce za ta zauna ta zauna, wacce ba za ta zauna ba ta yi gaba. Shine ki zo ki ce kina so sai an ɗago ki da ita ku zama kafaɗa ɗaya. Ai malama, ba a yin haka. Duk duniya ba wata ma'aikata da za ki samu wata ta yi shekara 10 tana aiki, 15, ke ki zo rana ɗaya a ɗauke ki aiki a ma'aikatar, ki ce kuma matsayin ku ɗaya da wacce kika samu shekara 15 tana aiki a ma'aikatan. Duk duniya ba wata ma'aikata da take da wannan tsarin, ko akwai? To babu wata ma'aikata mai wannan tsarin. Duk wacce kika same ta ta riga ki fara aiki a gurin, aka ɗauke ta, to ita senior ki ce. To yaya za a yi a wuraren aiki da makaranta da waye akwai siniyanci, ya za a yi gidan aure ne babu siniyanci? Yana cikin abin da yake hana ku zaman lafiya akan wannan. To wannan ita ce jarrabawar maza. Saboda ba kowane namiji ba ne yana zaune tare da mace aka yi wahala babu, Allah ya kawo, yake ɗaukar wannan abu. Sana abu na biyu, jarrabawar su kuma maza mata shine ku kuma mutum ya aure ku akwai, Allah ya kawo jarrabawa ya zama babu. Don kana da mata biyu, uku, huɗu, to lokacin ne za ka gane wa ke zama da kai don Allah, waye kuma dama abin da ke hannu ne ya kawo shi. To shi yasa Bahaushe ke cewa da matar kirki da abokin kirki duk ba za ka gane su ba sai an shiga jarabawa, sannan za ka gane shi. To shi yasa wannan shine abu na farko. Za su yi wa manzon Allah mubaya'a ala Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah ba. Sannan wala yushrikna, ba za su yi sata ba. Sata, yadda akwai maza barayi, akwai matawa. Wani lokaci satan mata mata babban mamaki. Da wuya a ce maka an yi wani biki, an yi wani taro, an watse lami lafiya ba 'yan sace-sace ba. Amma dai ba mu sani ba ko a nan haka ba haka abin yake ba. Eh, za a sace takalmi, za a sace ɗan kunne, za a sace waya, za a sace jakunkunan mutane, za a sace kuɗi. Eh, akwai wacce kwanaki a wajen biki wata ta je ta sa ma yarinyar ta ɗan kunne. Akwai ɗan kunnen da kuke ce masa ɓarawan zinari. To ta gan shi a kunnen yarinyar, ɗauka take ɗan kunnen gwal. Da ta ga cewa kafin ta tsaya ta cire ɗan kunnen zai ɓata mata lokaci, sai kawai ta kama, sai ta haɗa da gefen kunnen yarinyar da ɗan kunnen gaba ɗaya, ta fuske ta yi gaba da su. Sata. Abin baƙin ciki, wasu ma iyayen su suke koya ma 'ya'yansu sata. Za a yi aure, sai a zaunar da ke, sai a miki kutsuba. Akwai kuɗuba, akwai kutsuba. To ita kutsuba za a yi mata, sai a ce to wallahi dole sai kin san yadda za ki. Wance da za ta yi aure ko da ta yi aure, tana yin aure a dashi hannu biyu ta shiga.
Saboda haka yanzu ki je ki duba ɗakin ta, za ki gani tana nan ta cika shi da kaya ba masa kafin ki. Ya za a yi? Sai a ce in ya zo daga ya dawo, in ya rataye kaya, to ki ɗan dinga ɗan lalubawa. In kin laluba, in kin samu kuɗi kaza, ga abin da za ki dinga haɗi ba ɗan kuɗin cefanen nan ki dinga ragewa, wai da haka za ta shiga adashi hannu biyu ta tara. Sata shi da kowane irin nau'inta. Sannan wala zinina, ba za su yi zina ba. In alaƙa ce tsakanin mace da namiji, kaso 90 cikin 100 mata suke buɗe mu'amala ƙofa. Bala'in wayo. Social media suka haɗu da wani fa. Bata san shi ba, bai san ta ba, bata taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin ta ba, ta waya suke magana. Ya gayyace ta kuma ta tashi ta tafi garin da yake, ta je ta same shi. Daga nan ya kai ta daji. Yana kai ta daji sai mamaye ta, sai ɗaure ta a jikin bishiya. Da ya ɗaure ta a jikin bishiya, sai ya sa ta duk kuɗin da ke cikin akawun ɗinta sai da ta mai transfer ɗin kuɗin shi zuwa akawun ɗin shi. Sannan kuma ya gudu ya bata ɗaure. Da ya gudu ya bata ɗaure, masu gadi da daddare sun zo suna zagayawa, sun biyu irin kawai su ga mace a ɗaure. Ya aka yi, ya aka yi? Ta ba da labarin yadda aka yi da yadda aka ɗaure ta. Haka abin yake faruwa. Saboda yana cikin wa'annan matsaloli, sai ka ga da yawa daga cikinsu abinda mace ta kasa yi wa mijinta na ladabi da girmamawa, ko da ta hanyar magana ne, to wata za ta je wajen siyan wani abu. A wajen siyan wannan abin za ku tana yin ladabi ga wanda za ta sai abu a hannun shi, ladabin da ta kasa yi wa mijinta a gida. Dan akwai wacce in ko magana take da mijinta, saboda bala'i sai kaga sirrin ɗaki na buɗe. Amma ta je siyan abu tana tausa murya, tana cewa dan Allah a rage mata. Sannan wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wanda duk a jahiliya suna yi. Akwai kisa na ma'ana, akwai kisa hissi. Lokacin duk da Allah ya baki ɗa, idan baki ɗora ɗan akan abin da ya dace ki ɗora shi ba, kin kashe shi kisa na ma'ana. Sannan akwai kisa hissi wayanda suna yi. To duka Allah ya hana, ya ce kada su yi. Sannan abin da zai biyo baya wanda ya fi wannan shine wala ya atina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Kada mace ta zo da kiran ƙarya. Eh, me kiran ƙarya? Mace ce da aurenta ta je ta alaƙa da wasu mazaje ta ɗauko ciki. Tunda ai yana daga cikin abin da in mace ba ta da miji, in aka ganta da ciki, ai dole a tambaye ta ta bayanin ina ta samu. Kuma tun da ki ba na Maryamu bace, ba za a tambaye ki ba ya aka yi haka, ki ce a ruwa kika sha kawai sai ga ciki ya bayyana. Dole ki bayanin ya za a yi. Da wata ta je ta ɗauko ɗan wani da aurenta ta shigo gidan wani da shi. Shi yasa kullum nake cewa ko wani abu zaki in Allah ya jarrabe ki sai kin yi ta cikin abin da zaki ƙoƙari, kakki kuskura ke mamaki ta kawo ki duniya ta hanyar aure, ke ki kuskuren kawo wani duniya ba ta hanyar aure ba. Kake wannan kuskuren. Shi yasa nan cikin ku ko duk wacce za ta iya waigawa yanzu, duk wacce in ana neman babanta an san wayewa ne, wallahi abu na farko da mahaifiyarta ki ta fara miki shi a duniya, tsare mutuncinki ta hanyar kawo ki duniya ta hanyar aure. Amma ba za ku gane girman jaraba ba sai kun samu yaro ko yarinya wanda ba za su iya nuna babansu ba wanda ya haife su, za su faɗa muku irin jarrabawar da suke ciki. To sai ta je ta ɗauko ɗan wani sai ta kawo gidan wani. A zo tun daga fara laulayi, kun san kuma laulayin kala-kala ne. Akwai wacce in ta ɗauki ciki sai ta ce goruba take so, a daidai lokacin da za a bubbuga a rasa samun ina goruban nan take. Akwai wacce za ta ce nama take buƙata ta dinga ci, ko dai wani ya ce shi yana ganin kamar fa harkar nan akwai shigantaka a ciki.
Ya ce saboda wallahi bai taɓa ganin wata ta ɗauko ciki ta ci goruba ko sai ta ci kaza ko sai ta ci kaza. Ya ce bai taɓa gani ba. An gane? A zo wayannan kwanakin na farko yana wahala da ita na laulayi a tsallake. A zo a yi wata 9 har aka yi lokacin haihuwa. Ya haihu, ya zo ya ɗawainiyar asibiti in abin ya gitta haihuwa ba na. A zo bayan ta haihu, likitoci su ce canjin abinci iri kaza da iri kaza don lafiyarta da ta haihu da lafiyar ɗan. Eh? A zo yaron ya fara tasowa tun daga jarirantaka ya hana su zaman lafiya ta hanyar kuka kullum da daddare. Ya zo ya sa shi makaranta, ya ɗauki nauyin shi, amma fa ba ɗan shi ba ne, ɗan wani ne fa. Dala wannan haƙƙin ya za a yi da shi? Eh? Ya za a yi da shi? Sannan da yake ya dace da shari'a. Yana cikin abin da mata suke yi shine kuka irin na mutuwa a da. Watan an ce babanta ya mutu ko wani nata, tun daga wani tazara mai nisa za ta fara birgima tana cewa yo Allah ta shiga iya kirgi. Ba iya uku ta shiga ba, iya kirgi ta shiga. Birgima sai aka hana tsakanin jiki da waye da waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo makabarta cikin zagayen da yake, sai ga wata mata tana ta kuka a kabari. Sai zo ya same ta, ce mata, baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah mana, ki haƙuri. Sai ta dago kai sai ta ce, ilaika anni. Dama da cijuwa ta ce, da wa Allah ya haɗa nan ba da kai ba? Ta ce mun kaga mutane, ɗan nawa shi kenan ƙwaya ɗaya ya mutu, ka zo ka ce wa in yi haƙuri ka in yi kuka. Shike nan manzo Allah ya ƙyale ta, bai ce mata komai. Ruwaya ya ce walam ta'arifu, bata san kowaye ba sanda annabi ya mata magana. Sai da ya wuce sai aka ce mata, ke kin san wa kika faɗa ma magana? Sai ta ce a'a. Sai aka ce mata, ai ga wanda kika faɗa magana. Sai ta taho gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta same shi. Sai manzon Allah ya ce, ai lokacin da na ce miki ki yi haƙuri, ai inna masabaru inda sadamatil ula, haƙuri ana samun shi ne lokacin dukan musiba ta farko. To wannan abin ku sashi a tsarin rayuwarku. Duk wani ɗan adam da kuka haɗu da shi a duniya, duk muhimmancinsa a rayuwarka, akwai lokacin da sai kun rabu da shi. Da akwai wani mutum saboda amfaninsa bai buƙatar a rabu da shi, babu kamar Annabi Muhammad. Amma da lokaci yayi na za a rabu, dole haka aka haƙura aka rabu. Domin miji kike tare da shi, ɗayan biyu zai faru: ko ke ki fara rabuwa da shi, ko shi ya rabu da ke. Duk da ku tunanin ku mafi yawanci idan ku biyu ne a gurin miji, ko ku uku ko ku huɗu, duk kun yanke wa mijin, shi zai fara mutuwa, zai ban muku duniya, za ku zauna zaman gadin ta. Saboda haka in wacce ta fi ‘ya'ya maza, sai a yi ta rigima a kanta cewa ai ana ganin ko mutuwa mijin yayi, wai shi zai, ita za ta samu wa ita ci gida, ita za ta samu gado ne. Kuma akasin haka ya sha faruwa. Mata nawa ne suka rasu suka ban mazajen? Yana faruwa ko bai faruwa? Amma mafi yawanci har yanzu bai sa matan sun daina rigima ba. Kowace ganin take yi in namiji ana tare da shi, to kamar ya zama dole fa shi zai fara mutuwa ya ba su. To bari kowace ta abin da za ta yi saboda dalili kaza ko saboda dalili kaza ko saboda dalili kaza. To a irin wannan, idan musiba ta samu mutum, in bai mai da al'amari zuwa ga Allah ba, to sai kuma ya ji ya jawo kansa matsala tsakaninsa da Allah. Don ku gane abin da muka faɗa muku a farko, muka ci duk wanda kuka ga Allah ya raga mai, ya raga mai dan kai bawon ka ne, dan kai bawon shi ne kawai. Yanzu idan Allah ya ga dama, gari na iya wayewa ya kashe ma uwa, ya kashe ma uba, kuma azhar rayi ana kiran sallah, dole ka ɗauki buta ka je kai alwala ka shigo masallaci kai sallah. Da ka ce wai kai saboda ranka ya ɓaci, don me Allah ya yi maka haka? Yanzu an janyo wata rigima ko ba a janyo ba? An janyo, saboda ba a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala haka. To yin irin wannan musibar ta faru, to ko kuka in ba wanda shari'a ta yadda ba a yi shine a zubar da hawaye.
A zo a tare ana ɗaga murya akan mutum, za ku ga waɗanda suka fi yin wannan shine mata ne suka fi yin wannan. To ba a san cewa matsala za a jama wanda ake wannan kukan saboda shi ba. To waɗannan su ne abubuwan da mata tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce in sun zo za su yi maka mubaya'a, to su yi maka mubaya'a akan waɗannan abubuwan. Sannan Allah ya ce kuma sannan ka neman musu gafaran Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato gafarta mana, ya sa mu cika da imani, mu kuma gama da wannan wato duniya ainihin wato lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa daidan mu ya fi akasin daidai ɗin mu yawa. Dama ba zuwa muka yi mu dogon karatu ba, mun zo ne mu kawo wa shugabannin ƙungiya da 'yan uwa da ake mu'amala da su, tun da wannan shine ko da hanya tana bi da mu tsayawa ne gari haka. Wannan shine rana ta farko, ta biyu mun taɓa tsaya nan wajen hakimi. A'a, ma'ana ne da sunan karatu haka irin wannan. Wannan shine rana ta farko wa malam Shagari. To insha Allah, saboda haka muna muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, Allah kuma ya sa mu gama da duniya ainihin wato lafiya. Sannan a ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasar nan akan abin da ya shafi harkokin matsaloli da ake fuskanta na rashin zaman lafiya nan da can da can. Allah kai mana maganin waɗannan matsaloli. Waɗannan su ne abin da zan iya hararowa a yanzu. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya Alkhairi, Allah kuma ya sa albarka.
Ba ku rubuto tambaya ba. Ba su rubuto tambaya ba. Ko da ɗaya biyu amsa tambaya.
Saboda
An rubuto? An rubuto?
Za mu ba wa shi malam da gabatar mana tafsiri ya maka maraba, shi da Sheikh Haruna Ibrahim daga cikin garin Jos, mataimakin sakatare na postin na ƙasa da ƙungiyar jama'a fi zara bidiya wa Iqamatus Sunna. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala muna cikin ikonsa da ruwa ya sa ya cikin wannan safiya ta 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, kuma ga nasara da muka samu na zuwan gaban malami cikin wannan ƙasa mai albarka, inda suke yawon kai kawo na faɗakar da 'yan uwa musulmai. Mun yi murna sosai da irin karantarwar da malam ya yi, musamman saƙonni da malam ya faɗa yadda yau da kullum ake faɗa. Muna ƙara maimaitawa da a ce dukkan iyayen mata za ku rabu da guda Akan abin da ake karantarwa, ko da ba shi da yawa, tasirinsa na da yawan da zai taimaka mana na abin da ya shafi yaƙar wasu ɗabi'u marasa kyau da kullum da za a faɗakar za ka samu faɗakar da za a yi takan bambanta da wanda za a yi wa mata don cikin ya zama fito abin da za a kama da zai taimaka sosai.
Za a iya. Za a iya.
Takan faɗi cewa inda a ce mata ba abin bokaye, da sana'a bokancin ma da ta mutu. Tunda idan ka zo ka baza abin da za ka baza baka samu wanda ya zo ba, sai ka kama sana'ar da za ka yi. Amma da yake ana bibiya ana bi, sai ka samu a hankali a hankali sai ga boka yana nan yana mulmul yana kulkul malam, ka gan shi kamar kuɗin cizo an danna jini ne a jikinsa kawai, saboda an riga an gina shi ta wata hanya daban. Wannan kira ne kullum da ake akan abin da ya shafi yaƙar ɗabi'u marasa kyau. Kuma ba a cewa wane da wane da wane, a'a, abin da aka sani kawai duk wanda ya samu tsatsa a cikin imaninsa sai ya samu wannan jarabawar. Allah ya kiyashe mu. Muna kira ga mata ahli sunna, Allah ya sa ba sa ciki. Domin yabi malam sosai da irin uslubin da ya shigo da shi, wanda a dama gogagge ne wurin faɗakarwa da kuma wa'azi irin haka. Da fatan wannan sako da malam ya bayar, Allah ya saka da alkhairi, kuma da tawagarsa da suka taho, Allah mai da su gida lafiya.
Mata da suke ta ba da haɗin kai na sa'o suna da shugabanni da za su hanga wannan bako ne ya zo za a ƙaru da shi, wancan ya zo za a ƙaru da shi, domin fage ne na wayar da kai, kanka ya waye kuma ka fahimci wani sako wanda za ka ɗauki shekara guda. In Allah ya raya ka wata shekara a ƙara ka wata ala kurakuran sun zanto kaɗan kamar yadda ya zamanto cewa muke ɗiban su. To a hankali a hankali sai ga an ragu kuma zuciya ta zanto ta yi haske. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam da alkhairi, baya ɗaya ba za a iya amsawa. Malam, mai wannan tambayar tana cewa menene hukuncin tashi tsaye da mata ke yi lokacin da aka zo fidda gawa daga cikin gida?
Da ba masana ko raka ta dace. Ko? Hadisin da malamai suna magana akan cewa mansuhi ne. A hadisi akwai a cikin Bukhari, wata rana da wani daga cikin mutanen ahalin zimma, ba ma musulmi ba ne. An zo da gawa za a wuce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe tsaye lokacin da aka zo da gawa. Sai sahabbai suke cewa gawa wanda aka zo wucewa da ita ba musulmi ba ne. Sai manzon Allah a lokacin yake cewa alaysat nafsan, ashe ita wannan ɗin ba a rai ba ce? To yana ganin watakila suna tashi ne ba don wani abu sai don kawai da firgici, amma dai zuwa da gawan a ce sai an miƙe saboda gawa ta zo, wannan hadisin malamai sun yi magana akan cewa hadisi ne wanda an nasaka shi, an shafe wato aiki. Amma na fi kyautar zaton galibin inda aka fito da gawan in mata na gurin, watakila tunda ya halatta a yi sallar jana'iza da mata, gawan ne su bi ta makabarta bai halatta ba. Kuna ganewa? To da ka da aka ce ga wata gawa, yadda maza za su yi sahu su sallace ta, mata na iya yin sahu a baya su sallace ta. Kawai makabartan ne a tafi da maza da mata a haɗu a can, shine abin da bai halatta ba. Sannan kuma cikin saɓanin da malamai suka yi, ƙauli tabbatacce, yadda ya halatta maza su je ziyara makabarta don ya tunatar da su lahira, mata ma suna iya zuwa. Kawai abin da aka hana yawan zuwansu, saboda mata wani lokaci in sun kama abu da gaske suke, don ba takawa abin birki ba, makabartan ma sai sun zo sun mai da ta kamar gidan biki. Shi yasa manzo Allah ya ce la'anallahu zawaratul qubur, wallahu a'lam. Shikenan.
Malam, tambayar da ta biyu ta ce wai ita ce take, ni ce na sauƙi nake karatun Alƙur'ani, wato ina so sauke izu 60, sai ta fara tana cikin yi sai ta yi izu 40, to daga nan sai al'ada ya zo mata. To shin malam, za ta ɗauki ƙaramin Ƙur'ani ta ƙarasa?
To bai bambancin ƙaramin Qur'ani da babba? A faɗa min mai bambancin su. So ita matsalar mace na da al'ada ba za ta yi karatun Ƙur'ani ba, matsala ce ta saɓani tsakanin malamai, tsakani da Allah. So kuma dalilan da suke cewa mace za ta iya karanta Ƙur'ani ko tana jinin al'ada sun fi ƙarfi akan waɗanda suka ce ba za ta yi ba. Saboda dalilan da suke kafa hujja da su duka dalili ne da yana da ihtimali. Misali, hujja mafi ƙarfi da ake kafa hujja da shi shine cewa Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba wanda zai taɓa Qur'ani sai mai tsarki. To asalin ita maganar la yamassuhu illa al-mutahharuna ba ma mutane take magana ba, mala'iku take magana. Saboda Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, sai ce la yamassuhu. Lokacin da aka ɗauko Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz kafin ya kawo zuwa ga Annabi, ba wanda zai taɓa Ƙur'anin sai su mala'ikun da Allah ya tsarkake, saboda su suke kawo wahayi tare da jagorancin mala'ika Jibrilu. Wannan shine abin da yake daidai. To abin da muke so mu sani, me bambancin Ƙur'ani aya 5 da kuma Ƙur'ani duka? Dukkan su hayin da suna nan Ƙur'ani da aka fara saukarwa da Annabi wahayi, ba ayoyi guda 5 aka fara saukarwa ba, ikira lokacin me sunansu? Ba Ƙur'ani ba? Zaman su shekara 13 a Makka kafin wahayi ya kammala cika, ayoyin da suka sauka da surorin da suka sauka a Makka, me sunansu? Ƙur'ani. Ina fata an fahimta.
So ni wannan ina ganin ba mushkila ba ne, ba zai hana ta ba ta yi ƙoƙari. Yanzu kun ga ɗalibar da take hadda, sai jini ya zo mata, sai aka ce ba za ta karanta Ƙur'ani ba, kuma ta yi ba mamaki jinin yana iya zuwa kwana 7 kafin ya ɗauke. Dala wannan kwana 7 aka hana ta karatun Ƙur'ani, haddan yana iya samun matsala ko ba zai samu? Allah ya samu dace.
To alhamdulillah, muna fatan alkhairi, amma kafin mu karkare za mu gabatar da shi shugaban ƙungiya domin ya yi jawabi na godiya tare da fatan alkhairi. Yadda su malam suka zo, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Sannan gabanin wannan akwai mata da ta ba da material, wato don taimakawa marayu guda 20 fi sabilillahi, kuma tana neman ta yi aika wasu da wannan, tana da 'ya'yanta, tana neman biyan bukatunta. Allah ya sa su dace, Allah kuma ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A amfani da wannan mana.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna miƙa godiya wa Allah da ya haɗa fuskokin wa wannan masallaci Iya Sunna Idris Najeriya domin sauraron karatun babban malaminmu a Malam Musa Asadus Sunnah. Allah ya kara wa rayuwa. Iyaye da suka maka tarbiyya a karanta da kai, ko da suna raye, sai mu ce Allah Ubangiji ya kara musu lafiya. In akwai wanda ba sa nan, Allah ya fi kansu, kuma Allah ya sa da mai irin waɗannan darussa Allah ya kai su. Mu ma da muka yanzu nan muna roƙon Allah. To malam ya sauke nauyi da yake kansa, aiki ya rage gare mu. Idan aka ji, Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, to ya kamata ce jiki ya tsira. Allah ya sa mu aiki da haka. Na biyu sai malamin da yake na tafsiri, waɗannan gaɓoɓi kusan rabin su ya yi maganganu a kansu ko da bai ƙarasa ba. Malam, kai ma Allah ya saka da alkhairi da irin zirga-zirga da kake yi dare da rana domin karantar da mu. Ubangiji Allah ya ƙara maka jagora, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abubuwa da muke ji. Mu kuma Allah ya ƙara mana wannan albarka, Allah ya sanya alkhairi. Wannan kuma ya sauka gare ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Ya baka namban waya ta ko? Ya baka.